Mas'ala ta biyu, mas'ala ce wadda ta bullo kai yanzu. Ana ce muna haka nan mu ma in mutum ya wuce a ce sai malam. Za a ji sai mallam. To kalmar nan mugunyar kalma ta. Ni dai ban ɗagawa ban ko oda ban yi, balle in yi magana in ce na'am. Saboda sai malam wata ƙungiya ce, ku sani in ba ku sani ba kuna ji ta watsu cikin Sokoto, ta ‘yan yara matasa masu neman kuɗi kuma sun samu, amma ba ta hanyar Allah da Annabi ba. Matasa ne babu ƙabila cikinsu, dukkaninsu Hausawa ne, dukkaninsu Hausawa ne, kuma dukkaninsu samari na, sai waɗanda na yi arme da baya sun ka shiga, da waɗanda suke da sabon arme su shiga, da waɗanda suna ciki su yi arme. Suna da siffofin da aka gane su da su, sajin labiya da wandon da bai wuce gwiwa ba ko saman gwiwa ko ƙasan gwiwa kaɗan, suna aje suma, suna hawan babur ja, suna da alamar da aka gane ta ta ƙwaƙwalwa da ƙasa guda biyu da aka rubuta ma dangerous, irin wannan da aka laƙawa ga transformer, suna laƙa ta gaban hondansu ko bayan hondansu. Na ce suna aje suma da yawa, suna tsananin gudu da abin hawa, saboda daga cikin ayyukansu na tsafinsu da matsayarsu ta dole sai an yi haka nan aka samun duniyan nan musamman kuɗi, shine a zub da jini aƙalla ko ɗigo ne ya tafi ƙasa, amma kuma jini na ɗan adam
Da shuka da sana'a wajen neman Allah.
ba na dabba ba. Don shi suke tsananin gudu da abin hawa su kaɗe, kuma in sun kaɗe mutum ya mutu ma to matsayin mutum ya tabbata.
Da za a yi abu. Saboda
Ba a shiga cikin wannan ƙungiya a hita,
da wanda mai sata
za a bar wani abu daga cikin farilla ta Allah irin sallah, ko mutum ya yi sallar da wani munuhi ko makamancin haka.
za a baka lada. Bai da wanda aka
Mafi yawan waɗanda sun kai samun matsala da suwa ‘yan ƙananan yara, mata matasa da kuma tsofaffin da ba su san halin da ake ciki ba.
sauransu da yake sadaka. Ko gari kamar samun lada.
Kana iya gamuwa da su, baka san su ba ne lokacin da alƙawalin nan ya motsa na sacrifice, alƙawalin nan na zub da jinin da muradin su na tsahi, su yadda wani abu, ko leda cike da nama, ko a aza kuɗi, ko a hahe burodi a sa kuɗi a ƙulle ga leda a aje don mai ɗauka ya ɗauka.
Abin da Allah ba shi da buƙata ko ya inuwa mutum. Zan da ke da cikin mazurin ya inuwa. Haka ne na wa kula sai.
Kuma in an ɗauka, to ba kasafai a wuce kwana ɗaya, biyu, uku mutum bai mutu ba.
Ana iya malamai sun yi saɓani da masu hikima malamai sun
Muna da cikakken rahoton su a mataki na hukuma wurin da nika aikin nan na Hizba yanzu.
an sa wanda suka yi don tsoron kai ya fada
Kusan sukan yi arme su nemi matansu wani abu, idan ba su yarda ba, to rashin lafiya za ta kama mace.
in yana ya
In ta kama ta an ka kai ta asibiti, matakin farko da za a fara gani ga wannan maras lafiyar shine rashin jini.
gwargwadon hali
Duk jinin da an ka sa ko an ka zuba ma mace ko gora nawa zai ƙwahe ya ƙone, amma bayan mutuwarta ko bayan mutuwar wanda an ka ije kuma, to za a ga hanci ne da baki ne kuma suna zub da jini.
ya kwata sun ka Allah da suka yi
Ga jini babu shiga jiki ya ƙwahe, amma wanda an ka yi abin da shi yana mutuwa jini ga baki, jini ga hanci,
ɗaurin musulmi sai kuma ka yi zuwa kasuwa
jini ga baki, jini ga hanci.
idan
Akwai wanda ya aure daga cikinsu ya sa ma mata ta sharaɗin ba ta sallar la'asar, amma duk salloli ya yarda ta yi, babu sallar la'asar, babu.
suka ce ya za mu yanka wannan zai zuwa ba to sai ya kwasa
Abin ya faro ne daga ka ba da kuɗi naira a madala, unguwa ta madaƙa, Tudun Wada, tsohuwar makabarta, inda ba an ka bar biso saboda tsaurin wuri da dutsen da an ka ce bai tonuwa.
ya ce a duba amma
To na an ƙarshen wurin zama da safe har zuwa irin lokutan da za a hita wurin waɗannan ayyuka.
ya ce a duba duk abin da ya
Madaƙa ta Tudun Wada, tsohuwar makabarta, daga yamma in ka biga wani ɗan nono hagu, tsakiya in ka kai bohol akwai hanya, to ana zama nan.
a bayan matalaka
Ana shaye-shaye, akwai tsiraici, Mata na iya wanka da rubutu wurin nan zindir da makamantansu. Idan dare ya yi, sukan tare Pinnacle Hotel ta maji can a wurin zama, an ɗau ɗaki an yi komi, ba wai yini aka biyan ɗaki ba, ana iya biya shekara 2.
Sannan ana raka rake.
Abin ya haɗe da ƙananan hukumomi daban-daban.
Saboda ta aka
Akwai sashen Sokoto ta Arewa da sashen Sokoto ta Kudu. Akwai ɓangaren Dange Shuni wuraren Dambuwa. Akwai ɓangaren Boɗin ga abin da ya shahi nan in ka wuce kahin ka shiga mil 10 wajen Madora, Madora nan suna da sassa nan. Akwai ɓangaren Kware abin da ya shahi More.
To na a yi
Duk mun yi bincike mun gaggano inda suke.
wanda aka kawo.
Da an ka fara ganewa kuma sai an ka samu matsala, suna hita da cikin gidaddajinsu suna ɗaukar haya da sunan baƙi ko makamancin haka.
An sake wasu.
Bayan Allah nan, kamar yadda na ambata, matasa ne.
Ya sun kai raka shi da
Farko abin da aka ɗauka dai kuɗi ne kawai suka samo na sana'o'i, amma ana iya sayan abin hawa roba-roba yanzu nan a sawo shi, a yi mai juye a sa mai rabin lita ko lita, a riƙe shi firi a matse, sai radda man ya ƙare, juyen nashi ya ƙwahe ya cracking, ma'ana injin ya buga, sai a bashi nan a tafi a sawo wani.
duk gwada da aka yi. Amma wuta ya kuma aikin na gida ko ba a samu gida yi. To don haka ce
Muna da rahoton wata police station da an ka kama wani da ya ƙibe wata yarinya. Ba su minti 20 ko 30 duk inda an ka kama su, saboda suna da kuɗi.
ya zuwa cikin hadisin Sahih Bukhari ya ce
Suna zuwa sun ka kira wannan jami'i mai kula da wannan police station, suka kira shi suka ce ga naira miliyan 1,
sanda an kawo ta ci gida ba dokar da ruwa gida.
amma ana son a ba mu memban mu beli, kuma da Allah an ba jami'in nan dama duk inda ya ga yaron su su kama shi, sun yarda, kuma za su taimaka da mai, kuma in ana son motar patrol da operation ana ba su.
To haka suka gida Abubakar bai rasuwa sai da To hanyoyin yan ce ma an ba wa
Sai na batun kamu har dai ga wasu hukumomi waɗanda kwaɗayinsu ya fi addinin Allah ga zuciyarsu, sa'annan kuma jin tsoron manyansu ya fi jin tsoronsu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wannan, in ba ku sani ba ku sani, mutane musamman matasa sun yi nisa cikin wannan matsala saboda irin tsananin talaucin da muke ciki.
akwai sana'a
Yaro yanzu babu abin da yake so irin yana da kuɗi ga aljihu da account, sannan ga shi da roba-roba ga sabuwa miliyan 2 da wani abu, ba wani abu ba ne a sai mashin, gobe a sai naira 600,000, a sake ba da miliyan 1 da 400,000 a sun waye a sake sau sabo. Yara mata ana ba su kuɗi, ana sai musu waya, ana kwana da su gaba da baya na farjin su da luwaɗi da suwa. Ba su bai cikin ɗabi'o'insu yin sata, saboda dama da aljannu suke ta'ammuli,
babu wani musulmi
amma dai ta hanyar tsaki za ka tarar da mutum ƙaramin yaro ƙwarai matuƙa da baka san sana'a ta ba, amma account ne fiye da naira miliyan 100.
ko ya wani ce ba ka ta inuwa ne.
Duk muna da waɗannan bayanai, kuma bincikenmu ya tabbatar da ƙungiyar nan ta tsahi ce.
Akwai lada
Asulinta in akwai ‘yan minanata nan sun san asulinta minanata.
wasu ƙwarin sa
Ku yi hankuri mutanen minanata, sa abin nan ya samu asali ga wani dattijo, Allah ya ji ainihi laifi kamar yadda na ce duk ‘yan adam muna yi, amma ya rasu, amma daga baya ɗana ya zari abin, don haka yanzu shi a shugaba.
da fara. Haka ya nuna
Ina tabbata muku yaro matashi namiji Sakkwato ɗai suna da memba fiye da 1000,
kai yi noma da ce da sauran hajjin ka ɗauka ruwa kan sai
suna da memba fiye da 1000,
ina manoma ba noma da
fiye da 1000. Saboda yau in ka shiga baka wayewar garin gobe asabarwar haka baka mallaki fiye da naira miliyan 50 na kanka ba. Yau in ka shiga, ba wata rijista aka yi ko wani abu ba na cika form ko wani abu, a'a. Idan za a yi ma rijista cikin ɗaki ne za a sa ka mai duhu, za a ce in ka aminta ka yarda to ka jira aljani zai zo shi luwaɗi da kai.
ta umarni da yawa suna kawo da nan jama'a da
Kuma wallahi ba aljani na ba, ɗaya ne daga cikin su jami'an na wannan ƙungiyar. Don haka za a yi luwaɗi da mutum kuma a ce shikenan ya yi kuɗi. Ana gamawa sai a aje ma abin da za a aje ma cikin ɗakin da an kai luwaɗi da shi, ba kai ba, ɗakin da an kai luwaɗi da wanda ya bi sai ya ga tarin kuɗi kuma a ce mai don nashi na. Wannan ne da ya sadu da shi ya ba shi kuɗi.
وإذا كان عليه
To kira a nan kusan da bayani kayan kira shine mu daga Hizba gwamnati ta kira mu
Sun kai magana ba ka
ne, wani irin mataki muka ɗauka akan wannan matsala.
Sai an ka amince
To alhamdulillah, abinda kuka ji na haɗa muku kaɗan ne ƙwarai cikin rahoton da muka tattaro na asirinsu. Muna da shi rubuce, gwamnati ta sani, majalisar dokoki ta kira mu ranar Laraba. Alhamdulillah, mun gana da suwa kuma mun yi bayanai da ni da wasu ɗalibai da malamai ma mun tattauna. Sannan mu hukumance mun haɗa musu bayani da baki. To bayan na dawo dama ina da shi rubuta, na yi shirin gabatar suwa, sai aka aiko daga majalisa cewa a bada wannan rahoton, kuma na gabatar da namu matsayin Hizba hukumance. To illar da a cikin wannan matsala, kun san na ce muku da wahala su minti 30 ruhe, akwai masu taimaka musu cikin kowane irin ɓangare na mutane, kowane irin ɓangare na mutane nan Najeriya ga Sokoton ga akwai wasu masu hannu ciki, akwai hannun malamai, akwai hannun malamai, akwai hannun masu mulki, akwai hannun masu tsaro, jami'an tsaro suna da hannu ciki. Waɗannan jama'a guda uku su sun kai tasiri cikin lamarinsu. Don haka suke da wahala ka same su wani wuri da za a tsare su ba su da wani memba ko mai goyon bayan su.
Illa da ya faru yara ne
Ba tawa suka ce mun yi ba, su silent killing suka wa mutane. Kashi na mummuke ba a san an yi ma ba, ba su cewa sun yi, sai dai kaga ayyukan suna. Saboda haka su waɗannan yara da adda wannan matsala, kaji yadda matakinsu yake na tarawa da kuma samun dukiya. To hukumance ga matakin da aka ɗauka. Iyayensu ‘yan Sakkwato ne mafi yawan,
Da wannan ba Allah ta ku tambaye shi
sai dai masu shigowa cikin ƙungiyar, har dai ta gama da sha'anin kuɗi, wanda kowa su suka fafutuka yanzu.
illa wannan wanda ba ya da
Kuma ga ma'aikin Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, ga hadisin da ya yi muna magana ya ce inna akhawafa ma akhafu alaikum an tusada alaikum ad-dunya fatanafasu fiha fatulikakum kama ahlakan man kana qablakum. Haƙiƙa mahi jin tsoron abin da nake jin tsoro akan ku shine a hida muku duniya. To a hida duniya ai har yanzu tana nan shi hida, ba shi manzo Allah ka ni ba. Abinda aka ni da shi hida duniya, a buɗe hanyoyin da mutane za su ganin duniya kamar gabanza, sai mutane su yi ta goggoriyo a kanta har ta halaka su kamar yadda ta halaka mutanen da aka gabaninku.
Ma wani aka da
Haka manzo Allah ya faɗi sallallahu alaihi wa sallama. Ah, yanzu duk inda ka tayi, in ka tayi ka sunne, ka tayi bankuna, ka tayi wurin hada hada kuɗaɗe, aka ga kuɗi. Ashe mutuƙatu duniya ko? An shi da duniyar. In ka bar ƙasar ku ka tayi inda an ka waye, sai ka aza inda ka zaka taka gulbi na, sai ka ɗage ƙawa ka tuma, sai a ce ma a'a ai sarhun mumarradun namin qawarira. Irin wancan da aka wa Annabi Sulaiman yawa Bilqisu, da ta daga kawa ta aza, sai ta aza ruwa na sai wa kashe fatan saƙaya, ta kware kafafuwan ta ko ta kuran yas daga kwabrinta, saboda aljannu sun ce duk jikinta gashi na. Sai Annabi Sulaiman dan ya tabbatar da abin sai ya mata sarhun mumarradun, wani irin ƙarau, wani irin shinge mumarrad mai tsauri wanda ba a iya fashe shi, ba a iya taka shi. Yanzu ba muna da bullet proof ba ko anti break cikin gilasai, in ka jefa ko ka halba bindiga ba ta fashe gilas. To iri ne na tun zamanin Annabi Sulaiman yawa Bilkisu, yace mata karki damu, sarfun mumarradun min qawarira. Tana taka shi haka sai ta ji takalmin ta sun yi kwas, Ga ruwa na gudu ƙarƙashin gilas. Tana duba sai ta ce, kai Allah, na miƙa wuya zuwa gare ka, wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Allah, na musulunta. To shikenan nan ta kare, kaga ita ta koma ma Allah. To haka nan abubuwan su in ka tafi waje kaga irin waɗannan cigabobin da an kai, busu duniya ne, sai da duniya ne. In ka dawo sai kai tunin take shi kana ba da labura, sai da ni zo Dubai, da ni zo ina, da ni zo ina. Allah ya san ko ga hili kana kwana, ka fara labarin titin su, ka fara labarin kaza, ka fara baka kwatanta ni'imar Allah. To bale yanzu nan kasan mu ga zaman banza, ga jahilci, ga talauci, ga kwaɗayi, ga rashin jin tsoron Allah. Duk sun gamu, kuma kowa an raba an ba shi safar da ta dace da shi. Wani kuma duk ya tattara sahohin ya rungume, duk inda ta rataya nan zai aza kai. Matasa, mahaifansu, ku ji tsoron Allah. Yaran nan da a cikin wannan ƙungiya fafutuka suka yi nafa su jawo wanda bai ciki, don an san ana da kwaɗayi da ƙishirwar duniya. To an san su ‘yan gari na, uwayensu sai in baƙi ne sun ka zo. To matakin farko na kira, kowane uba shi fara da bincika ɗanai, shi fara da bincika ɗiyatai, nawa aggare ni aggare, wace irin sana'a shi kai, sana'an nan tashi tana daidai da abin da ya mallaka ko shike mallaka, tana daidai. In gawai shi ka sai suwa, ka bincika account ɗin ɗanka kaga miliyan 60, mai miliyan 60 yana sai da gawai, anya shi na tsaya ga sana'ar gawai? Sai in shi ajilan nono Najeriya gaba ɗaya, duk arewacin Najeriya shi ka ba da gawai. Ko ka isko shi suna Fatima da naira miliyan 200, kuma wuri ne kwano ya buga da katako ko ruhi ba ba. Ko ka gane bisa keke, amma kuma ka binciki kuɗi ne wuri kaza da wuri kaza da irin ta'ammuli da shi kai da suwa, ka isko haye da miliyan 200 ko ne miliyan 300 ko makamancin haka. To matakin farko iyaye, kada ku ruɗu da iya sun hara taimakon ku, duk abin da an buƙatar ku sun biya muku, ku lalabi asalin abin nan nasu ne suka yi, ku bincika. Na ce muku ƴan an shiga ba a hita. Akwai wanda mahaifiya ce ta tsare shi da ƴan uwa ne, ya ce wallahi ya bari gaba gare su, amma in take ta na aka shigowa gidan nasu da na mahaifiya ta cikin ɗakin uwa aka ruhewa da duhu a yi abin da aka yi a hita, kuma uwar bata ma san an yi wani lokaci ba, amma kuma darran nan buƙatar ta bata haɗi ba. Aza mata ma kuɗi an kai haka, duk abin ta kaso ta yi tawa wanda ta kaso. Bayan Allah, da irin waɗannan abubuwa ne Yahudawa sun kaci nasara a kanmu. Duk abin da ka kaso sai ka isko shi banza. Ba haka aka fara ba? A baka loan na naira 20 hon 10, a ce baka biyan kuɗin ruwa. In ka gama digiri a baka lada, har Bahaushe na ce mata ladar boko. Kana gama digiri ka hato da digirin ka kayan ka tayi NYSC ko kayan a tura ka wani wuri, sai a baka makulli ɗaya, ga shi sabuwa dalga ta nan da leda, sai a ce ladar boko. Yanzu miliyan nawa kaka kashewa kayan ka gama digirin harko? Sai da an ka tunkuɗa ka an ka fara gwada ma hanyar wuta da sauƙi, sannan yanzu an ka ce bi hanyar da za ka shiga wutar da kanka. Kowace ma'aikata a turo ma internal auditor a ƙarshen shekara ko kwatale ko kuma rabin shekara, a turo maka auditor external da zai binciken ka. Yanzu da kun taho tun ana tsoro a har haɗa kaza kaza kaza, suna zamnawa abin da ɗaya za a cewa to wagga ta ƙwaraita, wagga ba ta ƙwaraita ba, sai su ku bani wadda ba ta ƙware ba a gyara, amma ni a fatanta. Tun ana jin tsoron Allah, ana jin tsoron mai bincike, har an darje iyaka duk mai tawa taho. Ƙarshe dai EFCC da ICPC ko to in ka tafi kwana 5, 6, 7, 8 kai clearing kai bayani, to sai aga ka dawo kuma an gama. Kila a ce an kabin ko ICPC ko EFCC. To waɗannan yaran da kun ka gani, wallahi tunda suna da wannan makamin da shaitan ya ba su na sarrafa zuciyar mutane yanzu, to sai wanda Allah ya tsare.
Don haka mahaifa, ku bincike 'ya'yanku, ku fara matakin farko. Akwai yaron da ya biɗi mata cikinsu, mahaifi ne ka waɗa ne, ya tahi da kai ne gidan waɗanda ya biɗi mata, ya ce shi ya uba ne na ciki, bai yarda a bashi ba. Kuma daga babu shi babu shi. Ya faɗa ma ƴan uwa ne bai yarda a yi ba, amma da yake kasan akwai dangi akwai tarkace, sai tarkace cikin dangin sai sun ka goya ma yaro baya. Bilal azin da an kai armen nan, rashin lahiya ta kama ɗiyan nan, kwananta 3 tana jinya ta rasu. Sakkwato, Sakkwato. Don haka baka ganin su nan a rubuta ma kaza. Shekaran jiya, banda jiya, Laraba kenan, muna wani case na wata yarinya, ba mu waɗin suna, amma dai mahaifinta yana cikin less privilege, gadi ma shi kai gadi, amma wasu yara sun ka kadan matsiyatai kusan su takwas, kuma ɗayan manya garin ga. Wangaye, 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 muka yi mata thesis da komi, ba ciki ba HIV. Shekaran jiya an ka ba guda waya ya kira wanda za a bincika matsala ta yi. Abin da ya ɗaga yana fara magana, abin da ya fara cewa sai mallam. Kenan mun fara kama guda. Yana ɗagawa kafin ya sallama ko yin bayani yana hizba ko ni, abin da ɗaya fara cewa sai mallam. To batun binciken zina ai sai ya tsaya tukuna, don bala'in sai malam ta hizina, don bala'in sai malam shirka ce, zina kuma saɓon Allah ne. Sai mutum ya halalta ta sannan zai zama kahiri. Kuma wallahi yaron nan duka duka bai shekara 24 ba. To don haka uwaye, ku ji tsoron Allah, ku binciki ƴaƴanku, mazansu da matansu. Akwai wanda ita ma bata ce sai malam ba, amma dai wayar ta da mun ka gani da abin da aka yi mata kuɗi ₦700,000 waya. Kuma wallahi in ka gama yahinta sai ya taɓa bango cika iya hituwa da cikin gida shi da an ka kai mai ita bayan mun kama su tsakar dare. Na rantse da Allah. To musibar ta kusa gamewa. Kusan yanzu abin da suke fafutuka shine duk wata unguwa ko wani ward da adda kansila su samu memba guda. Kowace unguwa memba, kowane mazaɓa su samu memba ɗaya mai goyon bayan su. Banda wagga lamba ta 1000, to kowace unguwa kuma a samu memba guda, mace ko namiji. To yanzu hukuma ta ɓaɓɓako da abin, muna nan muna jiran mataki na gaba, amma sai da taimakon uwaye da taimakon masu ungunni da al'umma ita kanta in tana muradin taimaka ma addinin Allah. Don sai Allah baka sa'a za ka shiga, kakka ji tsoron ka mutu. Kuma ƙahe jinin, amma don me ya ƙahe? Fi sabilillah. Ka tsarkake niyyar ka kawai da ikhlasi, komai ba su ma. Qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun.